بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
والصافات صفا.
Allah yana rantsuwa da mala'iku masu yin sahu sahu da fuka-fukansu a cikin ibada.
فالزاجرات زجرا.
Yana rantsuwa da mala'ikun da suke tsawa ga hadari sanda yake kora ruwa zuwa talikai.
فالتاليات ذكرا.
Yana rantsuwa da waɗanda suke karanta ambato karantawa tsakanin al'umma.
إن إلهكم لواحد.
Dan me Allah ya wannan rantsa-rantse? Ya yi sukan cewa wallahi Allah ku ne cancanci bauta, Allah ne ku haɗe tal.
رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق.
Mahalicin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, mahalicin ma abin da yake na mahudan rana guda 313, kuma shi ne mahalicin mafaɗan nata ma. Shi ne suka irsa Allah ya mana irsadi a nan. Tun da ya ce rabbul mashariqi yau kansa kirari cewa shi ne ubangijin mahudan rana guda 313 da suke kasancewa a gabas a cikin shekara. To tun da shi ne mahalicin mashari'u, ashe hannun magaribin ma da shi ne. To bai cewa rabbul magharibi ba saboda yana tunanin cewa in ya gaya mana shi ne mahalicin na mashari'u za mu gane cewa hannun magaribin ma da shi ne. Sai aka mana irsadi.
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب.
Allah ya ce wallahi shi ne ya ƙawata saman duniya da adon taurari.
وحفظا من كل شيطان مارد.
Ya sanya waɗansu su masu kariya daga shaidan wanda yake mai kangara ga Ubangiji.
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب.
Ba sa iya sauraro komai na irin abin da ake gudanarwa cikin masarautar Allah ta sama. Ana jefe su ta kowane janibi idan sun zo don ƙoƙarin satar jan.
دحورا.
Ana kore su suna ababen korewa gaban wannan.
ولهم عذاب واصب.
Azaba da umammiya ta tabbata a gare su.
إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Sai dai wanda ya sato dan wani abin satowa da kyar ya gudu, to shi ma ba za a bar shi ba. Tauraro mai ƙarfin haske, mai ƙarfin wuta zai je ya bi shi da bai shi, ya ƙone shi ko ya kashe shi ko ya halaka ko ya rugurguza shi.
فاستفتهموا أهم أشد خلقا أم من خلقنا.
Allah ya ce a tambayi waɗanda suke musun cewa ba zai iya tashin su ba bayan wato sun mutu. Allah ya ce a tambaye su, su suka fi wahalar halitta dangane da al'ada ko abin da Allah ya halitta na samai da ƙasai?
إنا خلقناهم من طين لازب.
Ai abin da Allah ya halitta na sammai da ƙasai da mala'iku bisa ga hankali ma ba a tsarin wato kun fa yakunu ta Ubangiji ba, ai yafi daga halittar mutum. Menene wahala in an danganta halittar da Allah yake wa ɗan adam akan irin yadda Allah ya halicci sammai bakwai da ƙasai guda bakwai, yadda ya halicci mala'iku, ya yi abin da ya kimsa a cikin sanin mamakan Ubangiji, duk wannan abin bai gaje da Allah ba sai tashin mutum guda ɗaya.
إنا خلقناهم من طين لازب.
Allah ya ce wallahi mu ne muka halicci asalin su Annabi Adamu kenan daga wato danko wanda yake yumɓu wanda yake mai danko.
بل عجبت ويسخرون.
Bar dai kana mamaki ya sallallahu alaihi wasallama, su kuma suna izgili a gare ka.
وإذا ذكروا لا يذكرون.
In aka yi musu wa'azi da Alƙur'ani ba sa wa'azantuwa.
وإذا رأوا آية يستسخرون.
Idan sun ga aya misalin kamar abin da aka yi masa na keta wata, sai su dinga izgili da ita.
وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
Su dinga cewa wannan bai kasance ba sai tsafi bayananne.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون.
Allah yake wasu ke cewa da Ubangiji yanzu idan sun mutu sun zama turbaya, sun zama kasusuwa, za a sake tashi su a cikin sabuwar halitta?
أو آباؤنا الأولون.
Ko kuma a tashi yayansu na farko?
قل نعم.
Ce ne musu i.
وأنتم داخرون.
Wallahi za a tashe ku a halin kuna wulakantattu.
فإنما هي زجرة واحدة.
Hakika wannan tashi naku bai kasance ba sai busa ne guda ɗaya.
فإذا هم ينظرون.
Sai ga suna yin duba da abin da za a aikata tsakaninsu a gaban Ubangiji.
وقالوا يا ويلنا.
Nan za su dinga cewa ya halakar su, ya halakar su.
هذا يوم الدين.
Wannan ce ranar sakamako.
هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون.
Wannan ce ranar rabe hukunci wadda kuke karetawa da ita.
احشروا الذين ظلموا أزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Ana cewa ku tashi waɗanda suke masa bautar Ubangiji da su da abin da suke bauta wa wani Allah, ku kora su zuwa tsakiyar wutar jahimu.
وقفوهم إنهم مسؤولون.
Ku tsaye da su kan siraɗi a musu tambayoyi.
ما لكم لا تناصرون.
Me yasa a yau ba kwa taimaka wa junan ku kamar da kuke cewa za ku taimaka wa junan naku?
بل هم اليوم مستسلمون.
Bare su a wannan rana masu miƙa wuya ne ga lamarin Ubangiji.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Shashin su ya gabato ga shashi suna tambayar junansu.
قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين.
Suka dinga cewa da su lallai ku ne suka kasance suna zo musu a bisa ɓangaren daman nan ta suna kiransu zuwa bata.
قالوا بل لم تكونوا مؤمنين.
Suka ce bar dai dama can asalin ba kasance mu ne ba.
وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوم طاغين.
Suka ce ba su kasance suna da hujja a kansu su wato shugabannin nasu a kafirci, suka ce ba tilasta su suke ba a kansu biyu su. Bar dai kun kasance mutane da daman batattu a can asali.
فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون.
A ran nan sai faɗin Ubangiji ya tabbata a gare su na cewa la'amla anna jahannama. Allah ya ce wallahi sai ya cika jahannama da mutane da aljannu baki ɗaya. Hakika su masu ɗanɗana azaba ne.
فأغويناكم إنا كنا غاوين.
Sai suka halakar da su, dama sun kasance su ma halakakku ne.
فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون.
Hakika su a wannan rana ababen tarawa ne cikin azabar Ubangiji.
إنا كذلك نفعل بالمجرمين.
Allah ya ce lalle irin wannan sakamako yake aikatawa mabannata.
إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
Wallahi su sun kasance idan ana cewa da ana faɗa kalmar la ilaha illallah sai su dinga girman kai, suna ganin cewa su sun fi ƙarfin su zo su yi ta.
ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون.
Suna cewa su ba za su bar bautar gumakansu ba don faɗin wani wai mawaƙi ko mara hankali, suna nufin wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
بل جاء بالحق وصدق المرسلين.
Allah ya ce bar wannan zance, ba magana rashin hankali ko danganta waƙe waƙa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi dai mutum ne wanda ya zo da gaskiya, sannan ya gaskata mursalai wanda suka zo kafin shi da kalmar la ilaha illallah.
إنكم لذائق العذاب الأليم.
Wallahi ku za ku ɗanɗana azaba mai raɗaɗi.
وما تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Ba kuma ake saka muku ba sai da abin da kuke aikatawa a duniya.
إلا عباد الله المخلصين.
Sai dai bayan Allah tsarkaka daga cikinsu su ne muminai.
أولئك لهم رزق معلوم.
Wannan arziki sananne ya tabbata gare su shine aljanna.
فواكه.
Su ne kayan marmari da suke cikinta.
وهم مكرمون.
Sannan su ababen girmamawa ne cikin aljanna.
في جنات النعيم.
Suna cikin aljannan ni'imomi.
على سرر متقابلين.
Suna kan gadaje suna kallon fuskokin junansu.
يطاف عليهم بكأس من معين.
Ana kewaye gare su da gidauniya ta wato abin sha na ni'imomin aljanna.
بيضاء لذة للشاربين.
Giya ce fara ta aljanna mai tsananin daɗi ga masu shanta.
لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون.
Babu wani abin da yake na motso hankali a cikin shan giya aljanna, sannan babu sambatu in aka sha ta.
وعندهم قاصرات الطرف عين.
Yan mata ma abota taƙaita duban su ba sa kallon kowa sai mata sai mazajen su sun tabbata a gare su, ma'abota idan tana gada gada da kuma yalwar tsaga idan a cikin idan nasu.
كأنهن بيض مكنون.
Wanda saboda kyansu kai ka ce su kan jimina ne wanda aka wato aka rufe shi da gashin da yake na jimina a kansa a samansa.
فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
To sai shashi sai gabato ga shashi suna tambayar junansu.
قال قائل منهم إني كان لي قرين.
Sai wani mai faɗa daga cikin su yake cewa lallai ya kasance yana da wani aboki.
يقول أئنك لمن المصدقين.
Yana cewa da shi wanda kai kana ce masu gaskatawa da tashin alkiyama.
أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمدينون.
Suna cewa wai ana cewa Alkur'ani yana gaya musu cewa idan sun mutu sun zama kasusuwa za a sake tashin su a cikin sabuwar halitta.
قال هل أنتم مطلعون.
To sai Allah ya ce da su, to sai ku duba ku gani za ku yi tsinkaye daga inda kuke a cikin wutan nan.
فاطلع فرئيه في سواء الجحيم.
Wannan mumini wanda wannan kafiri ke masa inkarin tashin alkiyama, to a ranar alkiyama shikenan sai shi yana daga cikin aljanna. Da ya duba ta wata huda a cikin wuta sai ga wannan mutumin da suke musu da shi wanda yake cewa ba za a tashe shi ba in ya mutu, sai ga shi a tsakiyar wutar jahimu.
قال تالله إن كدت لتردين.
Wannan mumini ce wallahi ka kusa ka halakar da ni, ni ma kenan da na daka taka ne musu alkiyaman nan da tun ina nan da tare da kai.
ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Ce wallahi ba dan ni'imar da Allah ya yi gare ni da imani ba da tun ina nan tare da kai a cikin azabar Ubangiji.
أفما نحن بميتين.
To yanzu abin da kake faɗa ɗin nan kake musu mutuwa yanzu ba mu mutu ba.
إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين.
Kake cewa ba za a sake tashi ba sai tashin farko, kuma.
Kuke cewa za muku azaba, ba gashi yanzu kai ne muku azabar ba.
إن هذا لهو الفوز العظيم.
Wallahi wannan ni'ima ta aljanna ita ce rabo mai girma.
لمثل هذا فليعمل العاملون.
To saboda neman wannan ni'ima ta aljanna, masu aiki sai aiki don neman irin wannan kyakkyawan sakamakon.
الله أكبر. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟
Yanzu wannan girman daraja ta aljanna shine yafi alkhairi a wajen garan baki ko kuwa bishiyar zaƙumu?
إنا جعلناها فتنة للظالمين.
Da Allah ya ce ya sanya ta don ta kasance fitina ce ga zalimai.
إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم.
Ita wannan bishiya ta zaƙumu bishiya ce da take tsurowa a cikin asalin tsakiyar wutar jahim. Saboda haka mai imani da Allah sai ce Allah ba abin da bai iya ba. Wanda kuma yake mai shakka a cikin zuciyarsa sai ce ai ta bishiya akwai ruwa a cikinta, ita kuwa duk abin da ke na ruwa ba iya haɗuwa da wuta. Shikenan ya gaji da Allah kenan.
سبحان الله. طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Wadda hudar wannan bishiya ta zaƙumu, hudarta kamar kai ka ce kawo kan aljannu ne, wato ganin nata kaɗai ya isa bala'i. An ce mutum ya zo ya ga kan aljan, ya ake ganin mutum a suran cewa za a nuna masa kan aljan ya gaishe? Ai bala'i ne wannan ba ƙarami ba.
فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Wallahi yan wuta za su dinga ci daga cikinta, za su dinga cika cikinsu da ita.
ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم.
Kuma wallahi sannan suna da wata miya daga ita, daga ruwan zafi mai tsananin ƙonewa. Wato ita bishiyar zaƙumin ita ce misalin kamar abinci, sannan ruwan zafin da zai ƙone wuyansu da fuskar su shine kuma misalin a matsayin miya.
ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم.
Sannan makomarsu ya tabbata ya zuwa wutar jahimu.
إنهم ألفوا آباءهم ضالين.
Wallahi su sun samu iyayensu batattu akan bautar gumaka.
فهم على آثارهم يهرعون.
Sai ga su suna sauri akan guraben iyayen nan nasu.
ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين.
Wallahi yawancin na farko sun bace gabaninsu, ba su ba da gaskiya ba.
ولقد أرسلنا فيهم منذرين.
Wallahi mun aiko manzanni zuwa gare su daga cikin su.
فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Sai ka duba gani ya ƙarshen ababen gargaɗawa ya kasance. In aka musu gargaɗin, in ba su ba da gaskiya ba, Allah ba ya ƙyale su.
إلا عباد الله المخلصين.
Sai dai bayan Allah tsarkaka, su ne mumini, ana tsere da su idan za a kashe kafiran.
ولقد نادينا نوح فلنعم المجيبون.
Wallahi annabi Nuhu ya kirawo mu ya ce rabbi inni maghlubun fantasir, Allah ka taimake ni, sun ci ƙarfi na, suna neman su nasara da ni. Allah ya ce madalla da mu masu amsa wa annabi Nuhu kiransa.
ونجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Muka tsere da shi da iyalinsa daga bakin ciki mai nisa, shine wannan nutsarwa da aka yi musu.
وجعلنا ذريته هم الباقين.
Muka sanya zuriyarsu su ne masu wanzuwa bayan halakar da kafirai da suke zamanin su.
وتركنا عليه في الآخرين.
Muka bar kyakkyawan yabo ga annabi Nuhu a cikin jama'a ƙarshe.
سلام على نوح في العالمين.
Gaisuwa da gare mun ji Allah ta tabbata a bisa annabi Nuhu a cikin talikai.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Wallahi mu irin wannan sakamakon muke saka wa masu kyautatawa.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Wallahi annabi Nuhu yana daga cikin bayan mu muminai.
ثم أغرقنا الآخرين.
Sannan muka nutsar da na ƙarshen su.
وإن من شيعته لإبراهيم.
Wallahi yana cikin tsatsansa annabi Ibrahim, jikan annabi Nuhu ne sallallahu alaihi wa sallama.
نعم.
Yadda cewa da tsakanin su shekara 2640, amma da yake nasabar tana nan ana kiyaye ta, ana binta, ana binta. Allah ya ce shi ma annabi Ibrahim yana cikin tsatsansa, daga jikinsa ya fita.
إذ جاء ربه بقلب سليم.
Lokacin da annabi Ibrahim ya zo ubangijinsa da zuciya kubutacciya daga shakka da waninta.
إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟
Lokacin da yake faɗa wa baffansa da mutanensa, menene wannan abin da kuke bautawa, yana ƙoƙarin ya ƙurusta su.
أئفكا آلهة دون الله تريدون؟
Yanzu ƙagen bauta wani Allah kuke yi, kuke so ku bauta wa gumaka?
فما ظنكم برب العالمين؟
Menene zaton ku ga Allah ubangijin talikai? Kuna ganin ya ƙyale ku ku ci gaba da bauta wani Allah?
فنظر نظرة في النجوم.
Sai ya duba wani ɗan duba a cikin taurari.
نعم. فقال إني سقيم.
Sai ya dawo sai ce suna hango cewa haƙiƙa shi zai yi rashin lafiya.
فتول
Tanan ake cewa sai na Ibrahim Allah ya masa baiwa da sanin ilimin taurari.
نعم. فتولوا عنه مدبرين.
Sai suka ba da baya ga barin su, wato suka ba da baya ga barin suna masu juyawa.
فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون؟
Bayan masu bautar gumakan sun tafi sun bar su, to sai ya dawo zuwa gumakan nasu, sai ya kawo musu abinci.
Sai ce da su, ga abinci ba ku ci ne? In ne muku tayin abinci gashi, ku zo ku ci mana.
ما لكم لا تنطقون.
Annabi Ibrahim yake cewa da gumaka, me ya sami ku ne muku magana ba ku amsa mu?
فراغ عليهم ضربا باليمين.
Ce to tunda ba ku da amfani, a yi muku magana ba ku san an muku ba, an muku tayin abinci ba ku san an muku tayin abinci ba, ba za ku ga sakamakon ku. Sai ya dinga daddatsa su, ya sassare su baki ɗaya da hannunsa na dama.
فأقبلوا إليه يزفون.
Sai ga sun gabato suna sauri zuwa gare shi.
قال أتعبدون ما تنحتون؟
Sai yanzu ku dan me kuke bauta abin da ku za ku zana ku sassaka shi da hannunku?
والله خلقكم وما تعملون.
Kuma gashi Allah ne halice ku da ku da abin da kuke bauta na gumakan nan, dukkanin ku halitta Allah ne fa.
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم.
Suka ce wannan in za mu faɗi mun faɗa da shi ba za mu yi nasara da shi ba, in dai da hujja ne ba za mu ka da shi ba. Dan haka abin da za mu yi kawai shine ku je ku ƙone shi, ku tara masa wato itace, ku kunna wuta gangan, ku je ku binne shi, ku ƙone shi a cikinta.
فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Suka yi nufin kaidi ga Annabi Ibrahim, sai muka sanya shi zama su ne makaskanta.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
Annabi Ibrahim bayan sun masa wannan abun sai ya ce to ni zan tafi zuwa mahalicci na, kuma lalle Allah zai shirye ni zuwa inda ya kamata in nufa, shine ƙasa tsarkakkiya, ita ce ƙasar Kudus.
رب هب لي من الصالحين.
Ubangiji ka bani daga ɗa managarci.
فبشرناه بغلام حليم.
To sai muka yi masa albishir da samun ɗa mai yawan ilimi, shine Annabi Yaqubu.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أري في المنام أني أذبحك فانظر ماذا تري.
Lokacin da wato ya shiga ina halin bacci, sai ya gani a cikin ru'uya, sai ya ce da ɗan nasa, shi ya kai ɗana, an nuna mu a cikin mafarki cewa gashi ina yanka ka, kai kuma ka san cewa mafarkin annabawa fa gaskiya ne, saboda haka ka bani shawara me ya kamata mu yi, me kake ganin ya kamata in aikata?
قال يا أبت افعل ما تؤمر.
Sai ce ya baba, abin da nake baka shawara shine ka aikata abin da aka baka umarni, domin ni na san cewa mafarkin annabawa gaskiya ne. Abin da aka baka umarni da shi a nan shine cewa ka yanka ni.
ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Kuma ya ce in Allah ya yarda na yi maka alƙawarin za ka same ni daga cikin masu yin juriya a cikin wato cika wannan alƙawari naka, wannan umarnin da Allah ya baka cewa ka aikata shi, zan taimake ka akan ka aikata shi.
فلما أسلما وتله للجبين.
Lokacin da ɗan da uban suka miƙa wuya ga wannan hukunci na Allah, sai na Ibrahim ya ɗago wannan ɗa nasa, an ce Annabi Isma'il ne, sai ya buga goshinsa akan ƙasa irin yadda ake wa dabba za a yanka ta.
الله أكبر. وناديناه أن يا إبراهيم.
Sai na Ibrahim ya rufe idansa saboda ma kada ya ga me zai yanka, ya ɗauko wuƙa sharɓeɓiya kawai sai ya yanka shi da ita.
الله أكبر.
Ina ƙoƙarin ya rufe idan nan, ina ganin ya yanka sai na Ismailu, ashe bai san a cikin ƙifta ido an zari Annabi Ismailu an kawo masa rago daga aljanna ya yanka shi ba. Ashe rago yanka ba Annabi Ismailu yanka ba. Muka kira shi ya Ibrahim,
قد صدقت الرؤيا.
ka gaskata wannan ru'uya, abin da muka nuna maka ɗin nan, to ka cika alƙawari, ka tabbatar da shi.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah ya ce haƙiƙa mu irin wannan sakamakon muke saka mu abota kyautatawa.
إن هذا لهو البلاء المبين.
Allah ya ce wallahi wannan shine bala'i babba, irin yadda aka san 'ya'ya suke shiga zukatan iyaye, musamman a irin waɗannan shekaru. Shekara 7, an ce shekara 7 ne, an ce shekara 13 ne, amma magana shekara 7 ɗin ta fi ƙarfi. To a lokaci ne wanda 'ya'ya suke shiga cikin zukatan iyayensu da kyau. A wannan halin a ce da mutum ya kama ɗan ya yanka shi. To Allah ya ce wannan abin da muka jarabi Annabi Ibrahim da shi kuma ya aikata, wani shine babban bala'i, babban ibtila'i kenan. Ba waccan kalmomi da Allah yake cewa an jarabe shi akan wa idh Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna, magana su yankan farce, aske gashin baki, da kuma aske gashin hamata, da kuma wato raba gashin kai. Ubangiji ce abin ya fi ƙarfin haka. Wannan yana cikin jaraba da aka yi masa, amma ba ita ta jawo aka bashi mukamin da aka bashi ba. Mukamin da aka hau da shi a cikin mukamin kusanci da Allah na ƙololuwa shine wannan abin da aka ce masa ya yanka ɗansa kuma ya yanka. Shine Allah da kansa yake cewa a nan, yake gaya mana cewa inna hadha lahul bala'ul mubin. Wannan shine babban bala'in da yake babu kamarsa. A jarraba mutum a wannan kuma ya amsa ya cika wannan alƙawarin, to wannan ya isa abin dubawa.
وفديناه بذبح عظيم.
Muka fanshi Annabi Isma'ilu da rago abin yankawa, rago mai girma abin yanka shine ragon aljanna.
وتركنا عليه في الآخرين.
Muka ban masa kyakkyawan yabo cikin jama'a ƙarshe.
سلام على إبراهيم.
Gaisuwa da gare mun ji Allah ta tabbata ga Annabi Ibrahimu.
كذلك نجزي المحسنين.
Irin wannan sakamakon muke saka wa masu kyautatawa.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Wallahi Annabi Ibrahim yana cikin bayan muminai.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
Sai muke masa albishir da samun Annabi Ishaqu bayan Annabi Isma'ilu, halin kasance wasu annabi kuma yana cikin bayan Allah managarta.
وباركنا عليه وعلى إسحاق.
Muke albarka gare shi, muke albarka ga Annabi Ishaqu.
ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Daga cikin zuriyarsu akwai mai kyautatawa, wato wanda yake mai imani da Allah, akwai mai zalunta kansa da kafirci, mai bayyana kafircin.
ولقد مننا على موسى وهارون.
Wallahi mun yi kyautar annabci ga Annabi Musa da Annabi Harunu.
ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم.
Mun tsere da su su da mutanensu daga bakin ciki mai girma, shine halakar wa Fir'aunu.
ونصرناهم فكانوا هم الغالبين.
Mun taimake su akan Kibdawa, suka zama su ne masu rinjaye kansu.
وآتيناهما الكتاب المستبين.
Muka ba su littafi wanda yake mai isa matuƙa cikin bayaninsa da hikimarsa.
وهديناهم الصراط المستقيم.
Muka shirye su zuwa tafarki madaidaici.
وتركنا عليهما في الآخرين.
Muka bar musu kyakkyawan yabo cikin jama'a ƙarshe.
سلام على موسى وهارون.
Gaisuwa daga yau ta tabbata bisa Annabi Musa da Annabi Harunu.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah ya ce wallahi irin wannan sakamakon muke saka wa masu kyautatawa.
إنهما من عبادنا المؤمنين.
Wallahi su biyun nan sun kasance suna daga bayan muminai.
وإن إلياس لمن المرسلين.
Wallahi Annabi Ilyas yana daga cikin manzannin Ubangiji.
إذ قال لقومه ألا تتقون.
Sanda aka aike shi zuwa wasu mutane, mutanen wani gari da ake ce masa Ba'ala Bakka. Gari ne wanda yake a cikin ƙasar Lebanon, cikin ƙasar Lebanon da ake cewa Lebanon a yanzu, ƙasar Beirut. Suna da wani sarki wanda ake kiransa Arhabu. Shi wannan sarki Arhabu, wato babu abin da yake so illa a ta bautar gumaka. Saboda haka yi musu wani gunki wanda tsawon gunkin nan wato ya kai kimanin zira'i 20 a sama tsawonsa. Ya masa fuska huɗu ta zinariya. Saboda haka ya ce kowa ya bauta wannan gunki nasu. Annabi Ilyas ya zo da cewa ba za a bauta wannan gunki wanda yake wani Ubangiji ba. Saboda haka sai da suka dinga bugawa har kuma dai abin da ya kasance tsakaninsu ya kasance.
إذ قال لقومه ألا تتقون.
Har yanzu wannan gari yana nan a cikin ƙasar Lebanon, Ba'alabak, ba yanzu ba canza mai suna ba. Annabi Iliyasu ije musu ya ce da su, ya ku mutane na, ku tsoraci Allah.
أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين.
Dan me za ku dinga bauta wa gunkin Ba'alu, sannan ku bar bautar Ubangiji wanda shi ne mafi kyautatawar masu halitta iya halitta?
الله ربكم ورب آبائكم الأولين.
Allah ne mahalicin ku, shi ne mahalicin yayanku na farko.
فكذبوه فإنهم لمحضرون.
Sai su kare tashi, hakika su ababen halartarwa ne cikin wuta.
إلا عباد الله المخلصين.
Sai dai bayan Allah tsarkaka daga cikin su.
وتركنا عليه في الآخرين.
Muka bar masa kyakkyawan yabo cikin jama'a ƙarshe.
سلام على آل ياسين.
Gaisuwa daga Allah ta tabbata ga Annabi Iliyasu.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah ya ce lalle irin wannan sakamakon yake saka wa masu kyautatawa.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Wallahi shi na cikin bayan muminai.
وإن لوطا لمن المرسلين.
Wallahi Annabi Lutu yana cikin mursalan Ubangiji.
إذ نجيناه وأهله أجمعين.
Lokacin da muka tsere da shi da shi da iyalansa baki ɗayansu.
إلا عجوزا في الغابرين.
Sai da wata tsohuwa da muka bata tana cikin ababen wanzawa cikin azabar Allah.
ثم دمرنا الآخرين.
Sannan muka halakar da na ƙarshen su.
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين.
Hakika ko kuna wucewa ta gaban su daidai lokacin asubahi. Sannan kuna bi ta garin su a cikin dare.
وبالليل. أفلا تعقلون.
Me yasa ba za ku gano cewa ga garin da aka ƙi bautawa Allah a cikinsa, Allah ya halakar da masu garin ba, sannan ku gane cewa kuma idan kun ƙi bautawa Allah ɗin kuma Allah halakar da ku zai yi?
وإن يونس لمن المرسلين.
Wallahi Annabi Yunusu ina cikin manzannin Ubangiji.
إذ أبق إلى الفلك المشحون.
Lokacin da ya gudu zuwa jirgi abin cikawa da mutane, sannan mutanen sai zama sun fusata shi, kuma ya musu addu'a, amma azaba bata fara sauka a kansu ba tukunna.
فساهم فكان من المدحضين.
Ba su ba da gaskiya da shi ba, yi musu addu'a, bakar addu'a. To amma ba su saurara sai da azaba ta fara sauka ba.
Kafin ta fara sauka shikenan sai ya tsorata, ya fusata, yana ganin cewa za su dinga ganin sa a matsayin ya saba alkawari, ya ce za a musu azaba amma ba ya saba ba. Ya tafi a fusace, ina shiga ya shiga cikin wannan jirgi, sai jirgi ya tsaya cak a tsakiyar ruwa. Suka ce to lalle akwai bawan da ya zama ya saba wa mahalicinsa a cikin wannan jirgin. Aka ƙuri'a ta nuna shi, suka ɗauko suka jefa shi a cikin ruwa. Ashe rabon wannan hutu ya haɗiye shi ne. Saboda haka hutu sai haɗiye shi.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Sai hutu ya haɗiye shi a halin ya zo da abin da yake abin zargi.
فلولا أنه كان من المسبحين.
Allah ya ce ba dan Annabi Yunus ya kasance daga ma'abota tasbihi ba,
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
to fa da ya ta zama a cikin cikin wannan kifi har zuwa nan da za ta shi halittu baki ɗaya. To kenan ashe a nan Allah ya nuna mana cewa tasbihi wato maganin fushin Ubangiji ne. Idan bawa ya saba wa Allah kuma yana tsoron damƙar Ubangiji ya kama tasbihi, Allah zai masa afuwa. Sai na Yunus alaihi salatu wasalam ya aikata wannan abin da ya aikata bisa kuskure, to kuma da ya fahimci cewa abin bai daidai ba, to sai ya kama tasbihi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yana wannan tasbihi tsawon kwana 40. Allah da ikonsa Allah sai ya karɓi wannan tasbihi nasa, aka sa kifin sai ya amayo shi, ya fito ya faɗo misalin kai ka ce wani ɗan tsaki, ɗan tsako wanda aka cire masa gashi, ba iya motsi ba iya komai. Sai a hankali a hankali kuma Allah zai ba da labarin abin da ya masa, ya aiko masa wato wani bunsirarre ma ya dinga zuwa, sai ya dinga ba shi nonon sa yana sha. Aka fito masa da dima, bishiyar dima, wato sai ta yi yaɗo ta zo inda yake yana ɗaukan abin da ke cikinta yana ci, ya samu ƙarfi wanda zai iya tattakawa har lafiyarsa ta dawo, ƙarfinsa ya dawo. Allah ya masa wannan.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
Wannan abin da aka yi masa, wato Allah subhanahu wata'ala yake cewa laula annahu kana min al-musabbihina, ba dan ya kasance daga ma'abota tasbihi ba, lalabi fi badinihi, da ya ta zama cikin cikin wannan kifi ila yawmi yub'asuna, har zuwa ran da za ta sanda za ta tashi mutane. To shine a can baya da muke karatun Sayyidina Yunus din, nace za mu zo inda Allah ya wata ishara da cewa shi kansa wannan kifi ana ganin har yanzu yana nan da ransa tun daga wancan lokaci. To gashi Allah ya mana ishara zuwa haka, laula annahu kana min al-musabbihina, Allah ya ce ba dan ya kasance daga ma'abota tasbihi ba, lallabi safi badinihi, da yayi ta zama a cikin cikin wannan kifin ila yawmi yub'asuna, har zuwa ran da za a tashi halitta baki ɗaya. To ashe kenan dama Allah ya tanadi wa Annabi Yunus wannan kifi ya zama shine kabarinsa, zai ta zama a cikin cikinsa har ran da za a tashi halittu, shi ya zama wannan kifin shine kabarinsa. To Allah ya tanaje shi zama kabarinsa, amma Annabi Yunusa sai ya dabara, shine sai kama tasbihi. Wannan tasbihin da yake yi, to sai ya zama ba a bar kifin ya zama kabarinsa ba, sai aka sa ya amayo shi. To amma kifin yana nan a matsayinsa na kabari, tunda Allah ya ce ba dan yana cikin masu tasbihi ba da mun bar shi a cikin cikinsa har sanda za ta sha halitta. Ashe kenan an tsara wa kifin ya zama zai ci gaba da rayuwa har zuwa sanda za ta sha halitta. Abinda hankali ke nunawa kenan. Sai gashi kuma masu wannan kwakwale-kwakwale suna cewa sun gano cewa wannan kifin yana nan da ransa. To kaga in sun faɗi haka, to dama akwai aya ta ishara zuwa wannan abin da ake faɗa.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
To sai muka jeho shi a cikin fako a halin yana mara lafiya. Alfahil muma'adi, kai ka ce wani wato ɗan tsako ne wanda aka tsitsige masa gashi, ba ƙwari a jikinsa.
وأنبت نعم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Muka fito masa da bishiya ta yaƙadinu, bishiyar dima. Shi dima wato a ƙa'idarsa yaɗo yake yi a gara, amma ita wannan sai aka sa ta sai ta sama, ta yi masa inuwa kuma tana ba shi abinci.
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Muka aiko shi zuwa mutum 100,000 ko kuma sama da haka. To shi ma a nan ana nazari akan irin abin da yake na ijazi na Alƙur'ani, wato gajiyawarsa da kuma dukkansa, wato baya ba da zato. Kullum Alƙur'ani sai dai baka tabbas, ba zato a cikinsa. Allah yake cewa ya aiko shi, ya aiko Annabi Musa ila mi'ati alfin aw yaziduna, Mutum 100,000 ko kuma su ƙaru akan haka. To ainihin magana ce guda biyu, 100,000 ne ko sun fi 100,000? Dole sai an samu magana guda ɗaya, nan Alƙur'ani magana ɗaya yake. To wannan Allah ya ce ya aiko shi zuwa mutane 100,000 ko kuma sama da haka. To me mafita a nan? Mafita a nan shine an aiko shi zuwa mutum 100,000. Idan mutum ya ga mutanen Annabi Yunusa in daga nesa ne saboda yawan su 100,000 nan, sai ga cewa kamar sun fi haka. Amma idan ya matso kusa da su, inda zai ɗauki carbi ya ƙirga su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, zai ga 100,000 ne. Daga nesa za a ga misalin kamar sun fi 100,000, amma idan an zo kusa an ƙirga za a ga 100,000 ne. Saboda haka babu shakka a cikin wannan, ba tambaba, ya zuwa mutum 100,000 Allah ya aiko shi.
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Sai suka ba da gaskiya da shi, sai muka je da su daɗi har zuwa ƙarewar ajalinsu.
فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون.
Ka tambaye su, yanzu Ubangijinka shine yake da mata, su kuma suke da ‘ya'ya maza?
أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون.
Ko kuma da suke cewa mala'iku matan Allah ne, to sun ga wata halitta ne ta matuci da Allah ya yi wa mala'ikun haske cewa su mata ne na Allah?
ألا إنهم من إفكهم ليقولون.
Na'am, lalle su suna faɗi ne daga ƙirƙiran su da suke da bakunan su.
ولد الله وإنهم لكاذبون.
Suna cewa wai Ubangiji yana da ɗa, Allah ya ce wallahi su makarita ne a cikin wannan.
أصطفى البنات على البنين.
Ya Allah zai zaɓi mataye a bisa mazaje?
ما لكم كيف تحكمون؟
Me ya same ku, don me kuke hukunta kanku wannan mummunan hukuncin ɓatacce?
أفلا تذكرون؟
Me yasa ba ku wa'azantuwa?
أم لكم سلطان مبين؟
Ko kuna da hujja ne bayananniya kan cewa wato kuna danganta Allah abokan tarayya?
فاتوا بكتابكم إن كنتم صادقين.
To ku zo da hujjar taku mu gani in kun kasance masu gaskiya cikin ta.
وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا.
Suka dinga danganta alaƙa tsakanin mala'iku da tsakanin Ubangiji subhanahu wataala, suna cewa mala'iku matan Allah ne.
ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون.
Wallahi aljannu sun san ababen halartarwa ne su cikin azabar Ubangiji.
سبحان الله عما يصفون.
Sarki ya tabbata wa Allah gaban abin da suke sifanta shi da shi.
إلا عباد الله المخلصين.
Sai bayan Allah tsarkaka daga cikin su.
فإنكم وما تعبدون.
Hakika ku da abin da kuke bautawa na gumaka.
ما أنتم عليه بفاتنين.
Ba za ku fitinci kowa ba illa kawukanku kawai.
إلا من هو صال الجحيم.
Sai da wanda zai shiga wutar jahimu a cikin ilimin Ubangiji daga cikin ku.
وما منا إلا له مقام معلوم.
Malaka Jibril yake cewa babu wani daga cikin mu mala'iku face yana da gurin da yake sananne a cikin sa mai wanda yake bautawa Allah a cikin sa. Kowa yana da gurinsa wanda kowa ya san gurin kowa, wani ba zai je gurin wani ba. Duk faɗin saman nan suna dankare da mala'iku wanda suke bautawa Allah a cikin su.
وإنا لنحن الصافون.
Kuma shi Jibril yake cewa lalle mu ne mu abuta yin sahu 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 a cikin sallah da biyayya ga Allah.
وإنا لنحن المسبحون.
Wata hakika su ne ma'abuta tasbihi, domin tasbihin nan a gurin su mala'iku shine misalin kamar numfashi. Idan inda dan adam ba zai rayu sai da numfashi, haka su ma mala'iku ba sa rayuwa sai da tasbihi.
وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين.
Hakika sun kasance suna cewa su kafiran Makka, da dai sun kasance suna da littafi irin abin da aka biyo mutanen farko da daga Yahudawa da Nasarawa, wannan an ba su Attaura, wannan an ba su Injila.
نعم. لكنا عباد الله المخلصين.
Suka ce to su ma da su aka biyo littafi, in an ba su littafi da sun kasance bayan Allah tsarkaka su ma.
فكفروا به.
Ko sai gashi an ba su littafin, aka ba su ma wanda ya fi wato Attaura da Injila din, amma ko sai su kafirce da shi.
فسوف يعلمون.
Allah ya ce to tun da suka ce inda an ba su littafi za su ba da gaskiya, aka ba su Alkur'ani wanda ya fi Attaura da Injila din, amma su kafirce, to da sanda za su san me makomarsu kuma.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
Wallahi kalmar mu ta nasara ta tabbata ga bayan mu mursalai.
إنهم لهم المنصورون.
Hakika dai su ba su ne ababen taimako.
إن جندنا لهم الغالبون.
Wallahi bayan mu su ne ma'abuta nasara, ma su ne masu rinjaye.
فتول عنهم حتى حين.
Rabu da su ya sallallahu alaihi wa sallama har dai sanda za a yi maka umarni da yaƙar su.
وأبصرهم فسوف يبصرون.
Ka dubi abin da ya sauka akan su da sanda za su san me za su dinga duban me zai kasance tare da kai.
أفبعذابنا يستعجلون.
Yanzu suna izgili ne da azabar mu suke cewa gaggauta kawo musu ita.
فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين.
Ai ko sanda azaba ta sauka a cikin farfajiyarsu, to tur da safiyar ababen gargaɗawa wannan safiya.
وتول عنهم حتى حين.
Ka bijire ga barinsu ya sallallahu alaihi wa sallama har dai lokacin halakar su.
وأبصر فسوف يبصرون.
Sannan ka dube su, da sannan za su dubi abin da wato Allah zai kawo na taimako gare ka.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Sarki ya tabbata wa Ubangijinka abocin buwaya, ya girmama gabar abin da suke sabanta shi da shi na ɗa da waninsa.
وسلام على المرسلين.
Gaisuwa ta tabbata ga Allah da Allah zuwa marsalai na Ubangiji, su ne manzanninsa.
والحمد لله رب العالمين.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Ita wannan wato kalmar subhana ta ƙarshen wannan sura tana cikin addu'o'i waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yawaita yin su. Sai na Allah ya ƙara masa yadda ina cewa duk wanda yake son ya sami Allah ya cika masa daga mudu cikakke a ran alƙiyama, a cika shi da lada wanda zai mamakinsa, to ya dinga yawaita ƙarshen zancensa, ya dinga cika shi da wannan ƙarshen wannan aya: subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ina cikin abin da manzon Allah sallama yana yawaita kammala maganarsa da wannan addu'a, tana da fa'ida da gaske.